Kafin na fara gaisuwar da hujjar Allah, ina cewa mu'minai sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya hujjatan lahi fi ardi. Assalatu wassalamu alaika ya aynan lahi fi qalbi. Assalatu wassalamu alaika ya nurin lahi allazi hadadi bihi al-muhtadi. Assalatu wassalamu alaika ya safinatul najati ya ainal hayat. Assalatu wassalamu alaika ya mahdi mai dogon zamani. Sannu da sauka mai ƙarfi, ɗan mai ƙarfi, hujja ɗan hujja, mai ceto daga ɗakan Muhammadu Rasulullahi. Shi ne ɗan ƙwarai, ɗan gaske, ɗan Sayyida Nafisa, jikan Imam Ali, autan masu gaskiya da takama da manzon Allah. Gidanku ne kawai gida inda mai musu yabo na shirya, shugaba ɗan shugabannin shari'a, mai girma ɗan masu girma da girman Allah. Ya Imamul Hujja, a zamanin nan namu kai ake bi a je aljanna. Kowa ya ƙi ka yayi asara, hanya mai kai mutum ga zubani sai da kai ake hawa sama, sai da jari a hannu. Hanyar sama dole ne a barwa jirgi yawo tsakar dare sai kura, ɗan akuya ko yana gaban uwarsa a kwance. An tantama dan an ce mai kamar zuwa kan aika, kuma sanin sirrika ɗan gado ya fi ɗan nakoya, kuma yaro komai ga ɗan sama'u kai masa nisa, kuma zaki komai haukan ma zai iya. Kai jama'a, wallahi mu a gunmu ya zama dole mu gaida bango majinginar raunana. Sarki ya fi bafaje wanda Allah ya bashi ya fi kallon banza. Gaisuwa muke a gare ka ya ubangidan Imamu Khomeini, adali mai adalci, malami mai koyarwa, shiryayye mai shiryarwa, kai ne mai gyara duniya da yardar Allah. Aikin gama ya gama, masu jayayya ina ba ku shawara ku yi haƙuri. Ku zo ku bi Sidi ɗan Nafisa, ku sallama wa manzon Allah tun a kulle ƙofar tuba. Idan kuma kun ƙi za ku yi da na sanin da ba amfani. Ina kafirai da munafukai da azzalumai bisa kanku. Wallahi idan Imam ya bayyana kun gama yawo, ƙarya da maƙaryata dole ne ku san ta ku ta yi. Imam zai shimfiɗa adalci ya kai gidan nan. Insha Allahu ba wata tuta da za ka ga, insha Allahu ba wata tuta da za ka ga a duniya sai ta la ilaha illallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya sarki Allah, ka gaggauto da bayyanar Imam Hujja, domin zalunci a duniya ya yi yau, kuma shi ne zai zo ya kawar da shi mu samu sawaba. Ya jama'a, ku kalli Najeriya nan, zalunci iri-iri, kala-kala, ya fi na ko'ina a gani na. Mu fa a ƙasar mu saboda ba ya babu mai jin daɗi, manya a fargaba, yara a fargaba, mata ma a fargaba suke kullum. Wallahi Allah, shugabannin ƙasar mu kullum suna cutar mu, sojoji su karkashe mutanen kirki, kuma gwamnati kuɗi ta kai wa 'yan fashi da makami wai da sunan sulhu. Ya idan ka bayyana za su koma gefe, idan kuma sun yi jan ido su ɗau ƙasƙanci. Ya sai ya biya mai raya, ai mini lamani da gaida babban kafiri kuma ɗan cikin gida a wajen ku, wanda Allah ya bar ta goma shi mai girma, rana da lokacin haihuwarsa ya zo daidai da naku Imamu. Sai Zakzaky ikon Allah, farin wata sha kallo, kaucin gaba sha ne. Kaucin gaba sha nema tun takawa don a cimma muradi. Tun ƙasar gida da gajiyar da taron mata da baibayin azzalumai uban su Muhammad. Sun zo har gidanka ka ɗauke su, sun tafi da kai gidansu ka doke su. Sidi Zakzaky ɗan ma'aikin Allah, muna taya ka murnar haihuwar ka ta zo daidai da haihuwar shugaban ka hujjar Allah. Mugun babban bori da baibayin azzalumai uban su Muhammad. Sun zo har gidanka ka doke su, sun tafi da kai gidansu ka doke su. Jagora guda ɗaya tilo, sai Zakzaky a duniyar da ba ka da ba. Murshidi, musulmi, adda'i li iqamatil adl wal ihsan. Zaɓin Allah wanda ya bi ka bai da nadama, shaƙiƙin Sidi Abdulkadir, yayan anti Maimuna, farin wata sha kallo. Malami masoyin Allah da armakiyansa baya da doka. Indararo mai bada ruwa a sha ai wanka kuma ai ibadar Allah. Sidi mai tausayin al'umma, ka baiwa Allah komai, shi ma sarki Allah ya baka dukkan komai. Gaya ɗaya da ma duniya na ummazi da ikon Allah. Jarumtaka ta ka sai an tona, kuma ni na ce ko an tona da mota ba a samu ba. Ajiyar Allah maganin mai duba, ɗan fiyakon jimina gagar shaho ɗauka. Ɗan zaki mafarauta kansa ankara, ka riga ka girma. Sidi Zakzaky mai kan sufa, babban mataimakin Imamul Hujja. Tafiyar ka, zaman ka, tsayuwar ka duk abin sha'awa ne. Sidi mai mu'amala irin ta annabawan Allah. Fasihi uban iya magana. Arifi masanin Allah mai ganin haƙiƙar komai, mai bautar Ubangiji da yaƙini. Taƙi mai tsantsan tsagwaron tsabagen tsoron Allah, wanda bai ɗauki duniya a bakin komai ba, shi daɗin lahira yake nema kuma ya riga ya samu. Gaisuwa muke ubangidan shehunai ɗan Salaha, ajiyar Allah, ina kuke malaman Najeriya, ku zo ku yi ladabi a wurin sai da Zakzaky, uban gidan Shahid Turi, ko kuma samu a dinga yi muku kallon mutuntaka da mutunci. Ku daina surutun wajen azzalumai kuna fadanci don su ba ku ɗan abin lasawa. Shehu Zakzaky, kowa ya ganka ya gani Allah da ƙirar jiki irin ta manzon Allah. Shi ba zan kalele ba ne kuma ba ɗan gajere ne ba, a'a, shi mai kyan diri ne, waliyin Allah, mai faɗa da faɗar Allah, mai gani da ganin Allah. Kowa ya ja ka faɗa to ya ja ma kansa bala'i, kuma ko yana da masoya sai sun zamo maƙiyansa babu daɗewa. Ɗan mai agwagwa na daura ya ishe ku misali. A da taron kasuwa gaba ɗayan ta 'yan kaɗan da suke kyamarsa, amma ba kasuwa ba, kashi 99 na 'yan Najeriya ma suna tsine mar. Buhari aljani marar ji, uban ismille mai sa mutum ya manta abin da zai saboda zancen zuci. Nan ba nan ba turbar shanu, kowa ka ga yayi tagumi kai ya tuna. Shugaban ƙasa marar imani, kuma ba ruwansa da tausayi, ba ruwansa da kishi, maciyin amana, ɗan gidan Fir'auna, tunku mugun dabba, sauro ka sha jinin mutum ka ɓata tufafi, shaho uban jin ƙarfi, mashayin jini, abokin magu. Kai duk wanda yake da credit a kayan ƙarya, to a gwamnatin ka shi za a baiwa minista. Ta lalace kamar sa ke da kullum wutar ƙaiƙayi, ɗan ƙasa ba su sani ba sun saka sawu. Zafin rana mai sa mutum zufa, ɗan abin tsoro ne, maganar ka ba daɗi. Dubu tana ƙaunar ka, kai ko ɗaya cikin su baka ƙauna, kowa ce da kai sai kai na faɗin alabi ne. Ka auri duniya ka saki lahira, baƙi iblisi. Ya Allah, zan tsaya a nan, amma ƙarshe ina roƙonka ka gaggauto da bayyanar sahibul asar wa zaman, imamul hujja. Ga dakaru na yan maza marasa tsoro, rijalu Zakzaky masu taimakawa Mahadi. Wallahi wa'annan mazaje da ina da tangari gare ku sai na doka, kuma da ni mace sai na riƙe hanci na rangaɗa muku duka. Kun gama duniya akan Shehu Zakzaky, ba ku tsoron mutuwa. Bindiga ba ta sa gaban ku ya faɗi. Iya gaske a wajen ku bai isa ya hana ku yin abin da kuke ba. Su kalan kenan ba baƙin cikin su Buhari. Wallahi kun ga yayyafa hana shanya, kuma tarnaƙi hana tafiya, da baibayi hana sauri. To a ƙara shiri sosai, rijalin lahi. Kuma sauran 'yan uwa ya kamata ku farka, ku gane yanzu an buɗe sabon shafi wanda a cikin sa mataimaka ake biɗa ba yawan mabiya ba. Ya san don haka 'yan uwa mu kama sai Zakzaky mu riƙe ƙam. Shi kaɗai ne shugaban mu, jagoran mu, ubangidan mu mai saita mu. Shi so yake mu dunkule, mu mulmule, mu ture a gan mu a tare, kuma muna aiki da shawarwarinsa komai wahala. Ya Allah, ka ƙara wa Malam Zakzaky lafiya, shi da mai ɗakinsa da sauran 'yan uwa masu shayuka a jikinsu. Ka ƙara ɗaga darajar shahidan harka. Ni kuma amma kafin da shahadar ka biya mun buƙatar ta wajen haƙƙin Muhammadu Muhammad.